Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ramadan Mubarak. Sunana Sadiya Hashim Sabo da kuka sani da Saduwa's Kitchen. Tare da BBC Hausa, yau zan nuna muku yadda ake tuwon tishi, wato tuwon markaɗaɗɗiyar shinkafa da vegetable soup. Sannan zan nuna muku yadda ake strawberry and apple mojito. Ku biyo ni ku ga yadda ake.
Yaushe ana sarrafa shinkafa yadda ake so. Ni na ce muku tuwon markaɗaɗɗiyar shinkafa dama zan muku. Gashi nan na jiƙa shinkafa ta bayan ta kwana, gashi nan na markaɗa ta. Da na markaɗa ta sai na tace ta da rariya. Gashi nan zan je na ajiye ƙulli na sai ya kwanta. Bayan ya kwanta na tsiyaye ruwan da ya kwanta. Dama can already na riga na ɗora ruwa na da ya tafasa. Gashi nan na juya yadda ya kamata. Na zo na zuba shi a cikin wannan tafasasshen ruwan nawa. Da haka da haka kina juya shi zaki ga har yayi kauri. To ni yayi min tauri ma sai na ce bara in ƙara ruwan zafi. Bayan na ƙara ruwan zafi na rufe shi na bar shi ya turara. Gashi nan ya turara. Na ƙara tuƙa shi, zan kwashe shi. Zan kwashe a cikin wannan container ta bayan na shafa mata mai, ragowar kuma zan ɗaure su a leda. Zan ajiye su har sai sun wuce saboda zaki ga kamar yayi ruwa, to ba ruwa ya ba, in kika ajiye shi zai zama daidai. A nan tukunyata na zuba goat meat ne na zuba shi, na kawo albasa na zuba, na kawo gishiri na zuba, yanzu zan zuba mai ɗanɗano. Bayan na zuba mai ɗanɗano sannan zan kawo wannan celery ne na zuba shi, yana ƙara sa ƙamshi a cikin abinci. Na kawo seven mix spices ɗina, na kawo ginger and garlic paste ɗina na sa. Ga ruwa na na zuba, idan bai isa ba zan je ban nama na har sai yayi laushi. Nan a kasko na na zuba mai ɗan kaɗan, sai na kawo ganyen ugu na zan soya shi. Ganyen ugu kuma a soya shi sai kin gwada za ki ga yadda zai miki. Gashi nan na soya alayyahu na ma duk daban-daban na ajiye su a gefe. Na kawo wata tukunyar tawa, gashi na zuba mata manja, kayan miya na yayyanka su ne, ban yi blending ɗinsu ba, ban yi grating ɗinsu ba, saboda ina son miyata ta yi min tsam, ba na son miyata ta yi ruwa. Gashi nan na zuba daddawa da bayan na daka ta na juya na ɗan zuba ruwa ɗan kaɗan yadda zai dafa min kayan miya na. Na kawo wannan naman nawa da ya dahu sosai da kayan ƙamshi na zuba shi. Wannan kuma abu na gaba da na zuba, na zuba crayfish ne bayan na daka shi, sannan na kawo stockfish na zuba. Wannan smoked fish ne na zuba shi. Wannan miya tamu za ta yi daɗi da ganinta. Sai na kawo mai ɗanɗano na na zuba, na juya su yadda ya kamata. Wannan ginger and garlic paste ɗina ne na zuba. Zan ƙara rufe su in ba su 'yan mintuna kamun na kawo wa'innan ganyayyakin nawa da na soya su na zuba. Kun ga ganyen ya kala biyu ne, ɗaya da duhu shine ugu, ɗayan kuma shine alayyahu. Kun ga miya ta ba ruwa ko ɗaya a cikinta. Wannan miyar za ki iya cinta da kuskus da shinkafa da makaroni da taliya. A wata tukunya tawa daban na kawo wannan apple ɗina da mint leaves ɗina, wato na'ana'a, na zuba su. Na zuba ruwa, na kawo sugar ɗina na dafa su sosai. Bayan sun dahu sai na tsame su na zuba a blender. Gashi nan kuma na kawo strawberry ɗina na yayyanka shi na ɗora kasko na a wuta. Bayan ya zafi na zuba strawberry ɗina, na zuba sugar ɗina, kun ga kamar zan yi syrup. Gashi nan na zo na haɗa su da ragowar kayayyakin da na dafa. Na markaɗa su, na tace su. Wannan lemo na musamman ne, yana da daɗi. Ke dai ki gwada.
محمد رسول